Duk lokacin da kuke chatting da mace amma tana rubuta maka rubutu kaɗan kaɗan, to tana control. Duk wanda yake rubuta rubutu kaɗan a relationship, shi yake control ɗin mai rubuta rubutu da yawa. Sai ka yi dogon rubutu, sai ta rubuta rubutu kaɗan. It is either ba ta son chatting da kai ko kuma tana so ta baka haushi. Idan mace ba ta son chatting da kai, za ta ringa baka haushi ne. Sai ka wani rubutu, sai ta ce maka "Okay". Sai ta yi rubutu, ta ce maka "Lol". Kaga za ka ji haushi. Ya za ka rubuta rubutu da yawa, mutum ya ce maka "Okay" ko "Lol"? Yana so ya baka haushi ne ka daina chatting da shi, baya son chatting da kai. Tana can tana rubuta wani dogon rubutu. Me ya kamata ka yi? Idan ta sa maka "Okay", "I don't like okay, I prefer Adidas." In ta sa maka K, "You don't need to tell me you have a K leg. I already know you have a K leg." Dole kai ma sai ka samu abun faɗi a kanta. Ba sai kin gaya min kina da K leg ba. Na riga da na san cewa kina da K leg. In ta sa maka K, ba na son kina rubuta min "Okay. I prefer ki ringa rubuta Adidas." Habaici ne. Ka gane? I like the way you carry yourself, but too much of it might appear to some people as if you are having too much ego. Ina jin daɗi yadda kika ɗauki kanki, amma idan abun yayi yawa, abun yana zama shirme. Waƴansu mutane za su ringa ɗaukan cewa kina da girman kai. A kula da kyau. Ba kai ne kake mata warning ba, kana tunanin waƴansu mutane. Ita mace tana da rauni, da zaran ka yi mata, za ta nutsu. Za ta daina maka wannan rubutu. Ya kamata ka gane cewa duk lokacin da kuke chatting da mace tana maka short rubutu kaɗan kaɗan, ko ta gaji da chatting ɗinka ko ba ta son chatting da kai. Amma tabbas tana rubuta wani long rubutu, dogon rubutu. Kai ɗin ne ta gaji da kai. Maybe kana rubuta mata boring message, shirmen message ne, baka iya hira da mace ba. Je ka nemi littafi na ka san yadda ake hira da mace. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hoton nan.